Amhar TV International kuke kasancewa da su a cikin shirin labaran duniya, mai karantawa Nuhu Abubakar Dambowa. Kuna iya bibiyar dukkanin sharuwan Amhar TV International a shafukan sadarwa na Facebook da YouTube da TikTok da X da sauran kafafen sadarwa. Kwamishinan Ma'aikatar Kimiyya da Fasaha na Jihar Sokoto, Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa, ya jaddada ƙudurin gwamnatin na bunƙasa sha'anin kimiyya da fasaha a jihar. Kwamishinan, wanda ya yi zantawa da tashar Amhar TV International kan yadda gwamnatin jihar Sokoto ke ƙoƙarin ganin an ƙara bunƙasa fannin kimiyya da fasaha da ma ilimi a jihar. Attahiru Sifawa, wanda ya bayyana ƙoƙarin da ma'aikatarsa ke yi domin ganin an ƙara ciyar da fannin ilimi a gaba, ya ce Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto na aiki tuƙuru ta fanni daban-daban da suka shafi ilimi, kimiyya da fasaha, noma, tattalin arziki, tsaro tare da kuma raya biranen Sokoto. Gwamnatin jihar Sokoto ta jaddada ƙudurinta na bunƙasa ayyukan gwamnati tare da inganta aikin a jihar. Wannan ko na zuwa a cikin wata tattaunawar da tashar Amhar TV ta yi da babban sakataren hukumar kula da jin daɗin ma'aikata na jihar Sokoto, Alhaji Muhammad Idris Musa. Idris Musa ya bayyana buƙatar da ke da akwai ta yin hoɓɓasa da kuma jajircewar ma'aikatan, inda ya ba su tabbacin romon dimokuraɗiyya da kuma adalci da gaskiya da amana da za su yi ƙoƙarin ganin an tabbatar a aikin. Ya kuma ce ba za su lamunci rashin ɗa'a da kuma rashin fitowa aiki da wuri ba. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ɗauki sabbin masu gadi 600,000 domin kula da tsaron makarantun sakandare a faɗin jihar. An ɗauki matakin ne saboda ƙaruwar barazanar tsaro, musamman bayan sace ɗalibai mata 25 da aka yi a jihar Kebbi kwanan nan. Gwamnan ya ƙaddamar da takardun ɗaukar aikin na dindindin, inda ya ce tura masu gadi masu yawa lokaci guda mataki ne mai muhimmanci wajen kare ɗalibai da malamai. Gwamnan, wanda ya bayyana cewar ba za a iya samun ingantaccen karatu ba ba tare da tsaro ba. Masu gadin da za su zama layin kariya na farko ta hanyar sa ido kan shiga da fita da daƙile barazanar tsaro da kuma taimakawa wajen tabbatar da daidaiton ayyukan makarantun jihar. Jam'iyyar ADC reshen jihar Adamawa ta sake kira ga tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar da tsohon sakataren gwamnatin tarayya na ƙasar nan Babachir Lawal su yi rajistar zama cikakkun mambobin jam'iyyar. Shugaban Shehu Yohana ya bayyana cewa Atiku zai kai ziyara Adamawa a wannan makon domin shagulgulan zagayowar ranar haihuwarsa, kuma suna sa ran zai yi amfani da damar wajen yankar katin jam'iyyar. Yohana, wanda ya tunatar da cewar tun da fari ADC ta baiwa Atiku da Babachir wa'adin yin rajista, amma zuwa yanzu babu wani mataki da suka ɗauka. Ya ce kasancewar su cikakkun mambobin zai ƙara wa jam'iyyar ƙarfi a siyasar ta jihar Adamawa, musamman ganin tsarin Atiku a yankin. Ya ce yin rajistar na jiran ganin ko wannan ziyarar ta Atiku Abubakar za ta zamo ɓarauniya ta ba da tabbacin da suke nema ko kuwa manyan 'yan siyasar za su ci gaba da jan ƙafa kan batun. Idan muka leƙa a ƙasashen ƙetare kuwa, shugabar Tanzania Samia Suluhu Hassana ta ce sakamakon yadda ƙasarta ta faɗa jerin ƙasashen da ke da tabo a duniya, hakan zai iya sa ta ta fuskanci ƙalubale wajen samun damar rancen kuɗaɗe daga manyan ƙasashe. An samu tashe-tashen hankali a ƙasar Tanzania bayan sanar da Mrs. Suluhu Hassana a matsayin shugabar ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin fararen hula sun ce jami'an tsaro sun kashe ɗaruruwan masu zanga-zanga, sai dai gwamnatin Tanzania ta musanta wannan bayanai. Ƙarshen labaran duniyar kenan. Nuhu Abubakar Dambo ke cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV International a shafukan sadarwa na Facebook da YouTube da TikTok da X da sauran kafafen sadarwa. A madadin Hajara Abubakar Shatima da ta kula muku da sautin, Nuhu Abubakar Dambo da kuma Rashida Ahmad Muhammad nake muku fatan alkhairi.